Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yauwa. Yauwa, to are you ready? Yanzu ma ya fara na?
Eh, I'm ready.
Okay. Zan so ki fara gabatar min da sunanki, ki fara gabatar min da kanki.
Okay, sunana Fatima, ni diyar Malam Mamman Daura ce.
Na'am. Akwai wani bidiyo da mai ɗakin shugaban Najeriya da ta fitar, wato take magana ko kuma ta yi magana da 'yan jarida, tana cewa wani bidiyo da aka fitar da shi yana nuna ta je wani gida tana faɗa cewa an kulle mata ƙofa, kamar ta ce ke kika yi record ɗin wannan bidiyo ɗin. Ko za ki gaya mana menene ya faru?
Okay, to na gode. A gaskiya in aka yi amfani da hankali za a san bayan da za a yi a ce an rufe ma matar shugaban ƙasa ɗaki. Amma bari in ɗan ba da context. Gidan ana kiran shi glass house. Kasan a cikin villa akwai gidaje, akwai apartment. To, da shugaban ƙasa ya hau sai ya ba ma baban Malam Mamman Daura kenan, babanmu. Kowa ya san dai yadda suke da shugaban ƙasa, aminan juna ne, yan uwa ne, kuma sun tashi dai kamar Hassan da Hussaini. To, da ya hau mulki sai shi glass house ɗin, wannan apartment ɗin da ke cikin villa, ɗaki uku, sai ba baba, ya ce nan baba zai zauna. To baba ya zauna gidan shekara 3 kenan, sai bara da Yusuf, wato ɗan shugaban ƙasa, ya samu hatsarin motan nan ya ji ciwo.
Wato hatsarin babur ɗin, hatsarin babur ko?
Eh, hatsarin babur ne ba mota ba. Ya ji ciwo, ya yi jinya a Germany. Da ya dawo sai shugaban ƙasan da kanshi ya ce ma baba, ya ce da Allah ya tashi daga nan gidan ya koma wani gida da ya mafi girma a nan cikin villa ɗin. Yusuf za a aje shi a nan a riƙa jinyar shi, ana mishi physiotherapy.
Wato ana masa gashi.
Gida. Eh, kafin ya warke. So shi glass house ɗin ya fi kusa da main house ɗin, so don ya fi kusa da mahaifiyar shi kenan, I guess ko. Anyway, amma ba cikin gidanta ba ne ba, cikin main house. One of gidajen da ke cikin villa ne. To shikenan, so baba da mama ba su ma ƙasa, sun yi tafiya, sai ya ce min da ni da yayata duk muna aiki muna zuwa office, to sai ce ranar sati mu zo duk mu kwashe kayan su sai a maida ɗaya gidan da shugaban ƙasa ce a koma.
Wato cikin wato kwanakin Asabar da Lahadi kenan, ƙarshen sati, ƙarshen mako.
Eh, tunda ba ma zuwa aiki sai mu samu ranakun duk mu kwashe komi a yi. To mun gama ma, kaɗan ya rage muna kwashe kayan, ni da yayata, sai kawai muka ji hayaniya haka da rana haka, hayaniya. To ni ina ɗakin da ke can ciki, ita kuma tana ɗakin da ya fi kusa da ƙofa. To ƙofan an sa mukulli an rufe, kamar main door dai haka a rufe. To yawancin ana ciki ma ana akan rufe wata rana. Sai hayaniya haka, to ita yayata ta riga fita. Da ta fita, ita ashe matar shugaban ƙasan ce Aisha. Ta zo da ta buɗe sai ta ji a rufe, kawai sai ta ɗauki wani kujeran ƙarfe, ai na tura maka ma hoton don ka gani, da ƙofan ta burgar da shi, ta yi vandalizing ƙofan sai ya ɓalle. Yaya tana zuwa kawai sai kujeran ma ya kusan buge ta. Irin ta wurgo ya ɓalla ƙofan ya sai irin bai dai same ta ba. So ni kuma da na leƙo sai na ji hayaniya, irin abun ya ma bani tsoro, because tana ta zage-zage tana ihu a fita a ban mata, ta taɓa ganin irin haka ba. Sai na koma na ɗauko waya, don in ka faɗi ka ce ta yi haka ba za ma a yadda ba. Daman ana ta surutu, tana surutu, tana nuna kamar ana musguna mata. Sai na ɗauka, kuma na ɗauka ne don mu nuna wa iyayenmu da masu tsaro don su gani in ma wani abu ya faru, because yanda take ta haukan tana ta ihu, ni ina tunanin ma za ta iya ɗaukan wani abu ta fasa ta buge mu da shi ko wani abu. Su shi yasa muka ɗauka. Inda ma muna son bidiyon ya fito tun bara da ya fito, ba mu san yadda aka yi ba, amma ka san in bidiyo ya shiga hannun mutum ɗaya biyu, dole zai iya fitowa. Amma akwai wasu ma da ba su fito ɗin ba, zan tura maka ka gani, da take zagin su security ɗin, ta kokore su, ta ce musu a dalilin me suke nan, wa suke gadi, ɗan shugaban ƙasa ne ko matar shi, ta kore su, ta ce musu bloody idiot, nonsense, duk dai yana nan kan video. Anyway, so abin da ya faru kenan.
Idan na fahimta, ke ce ɗin da kika yi ɗauki wannan bidiyo ɗin?
Eh, ƙwarai da gaske ni ke na ɗauka.
Kun san za ta zo, me yasa ku ka kulle ƙofar? Saboda ba kwa so ta zo ta same ku ne a wajen, ko kuma menene ya faru?
Ni shekaru 3 ɗin nan da suka zauna ban taɓa ganin ta a gidan ba.
So kuma ana kulle ƙofa, kamar kofan ka ne kawai ka sa ɗan mukulli, kuma duk da kaya, akwai kaya a falo su. Kuma inda ta ce za ta zo, me yasa za mu rufe? Kuma muna tattara kaya ne mu bar gidan, so ban ga dalilin da zai sa wai mu kulle mata ƙofa ba. Me yasa za mu kulle?
Kamar
da bata da a ce mata turo ta ce za ta zo, ai sai a bar kofan buɗe ko kuma wani ma ya tsaya nan an kwankwasa a buɗe su. Ba dalilin da zai sa mu kulle mata ƙofa.
Ku a ganin ku me yasa ta yi haka, ta yi faɗa, ta ji ba daɗi saboda ta zo ta samu ƙofar a kulle?
To ni gaskiya ban sani ba, because wannan ina ga tambayanta ita ya kamata ku tambaya, wannan irin rage ɗin daga ina ne, ban sani ba, don ni ban taɓa ganin irin wannan abun ba.
Kamar akwai wata rashin jituwa ne tsakanin ku iyalan Malam Mamman Daura da su iyalan musamman mai ɗakin shi shugaban ƙasa?
Wallahi ba mu taɓa samun wani abin nan problem ba sai da aka hau mulki waɗannan surutan ke zuwa. Daidai gwargwado muna zumunci, muna ba ta girmanta, muna zuwa mu gaishe ta, wani abu ya faru za ta zo gidan mu, ma muna zuwa gidansu. So ban san da dai aka hau mulkin nan ne kawai komai ya canza ake ta, amma tsakaninmu da ita dai ba mu taɓa samun wani matsala ba sai ranar.
Kin san ana cewa kusan shi shugaba Buhari Malam Mamman Daura shi yake juya shi, hatta naɗe naɗe sai wanda Malam Mamman Daura ya kawo an naɗa, ana cewa ana zargin cewa an naɗa mutane da dama, dangi ko makusantan Malam Mamman Daura mukamai daban-daban. Wasu ana har ana ce musu cabals, wato su suke juya gwamnati, shi Malam Mamman Daura haka da yan wasu tsirarin mutane. Ko ba kya ji wannan ne yasa ta ɗan ji takaici haka, take jin takaici?
To wannan ina ga question ɗin nan should be directed at her, amma abin da ya
Wato ita ya kamata a tambaya kenan.
Ita ya kamata ka tambaya, amma abin da ya kamata in mutum zai amfani da hankali, abokanansu kusan ɗaya ne, tare suka tashi, harkokinsu ɗaya. To ko da aboki ko wani da aka naɗa kila yana shiri da baba, amma kuma yana shiri da shugaban ƙasa, so tare suke, harkokinsu ɗaya ne, kuma kowa yana da wanda yake jin maganan shi, yake sauraron shawaran shi, kowa yana da aminin su, su aminan juna ne. To abin da yasa ake ƙara ce haka ne, amma suna da abokanai, mutual friends sosai.
Kamar
ɗan uwa ne kuma ko to kuma ɗan uwan baba ɗan uwan general ne, ɗan uwan shugaban ƙasa ne. To kaga ba wanda za a yi raba su.
Kuna ganin a ganin ku kuna shi Malam Mamman Daura yana juya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
Yana ne?
Yana juya, kuna a ganin ku shi Malam Mamman Daura mahaifin ku yana juya shugaban Muhammadu Buhari sai abin da ya faɗa ake yi a gwamnati?
Wallahi ba haka ba ne. Duk wanda ku ɗan jarida ne, kuna iya ku bincike ma ku san yadda halin shi yake. Baban mutum ne mai kawaici, baya ma bai cika yawan magana ba, baya shiga harkar mutane, ko mu ƴaƴan shi irin baya da takurawa. So na san shugaban ƙasa ya yarda da shi, zai iya tambayan shawara, amma baba ba irin mutumin da zai ce dole sai an yi wannan ko sai an yi haka ba. Zai ba da shawara ya zaman shi, yana zaune gida yana ta tasbihin shi, bai cika ma magana ba. Shekarun shi 80. To in ka ma mishi magana ka ce an ci kaza, sai ce me yasa kuka damu, ana kankare min zunubi. In Allah ya san gaskiya ne, me to me to shi bai damu ba, he has seen it all, his age. To ba yanda za a yi powers inda ake ba baba, kai in dai kai amfani da hankali, Allah kaɗai yake da irin wannan power a ce shi ne komai, shi ne nan, shi ne can. Abun ba abun hankali ba ne ga dattijo ɗan shekara 80.
Na'am. Kamar ku ‘ya'yan Malam Mamman Daura ya kuke ji ana cewa mutane suna surutu a kansa, musamman 'yan Najeriya suna cewa duka abin da yake lalace baya tafiya daidai a gwamnati, ana cewa shi ne sun mamaye gwamnati, ku ya kuke ji a ranku?
To ka san ba daɗi daman aka zagi mahaifinka ko aka faɗi abin da ba gaskiya ba, amma da yake baba na tawakkali, kuma mu ma alhamdulillah muna tawakkali, to muna ɗaukan shi as the price he has to pay for being loyal to the president, for being there for him, for supporting him. So it's the price kowane gwamnati. Watan Hausa ce dai to.
Eh, wato kuna ganin kasancewar su tare ya janyo ake masa duk wannan abubuwan da ake masa, kuma ba kwa damuwa.
To ba ma damuwa tunda mun san mai Hausa suka ce ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. To ƙarshen ta dai ko menene aka yi ƙarya, gaskiya na fitowa.
To a hankali a hankali ma gaskiya tana fitowa, don wasu za su zo ma daga baya su ce mana ai muna tunanin haka, ashe ba haka ba ne. Muna samun wannan sosai, mutane ma na zuwa wurin baba, ai kaza an ce kaza, ashe ba haka ba ne. To a hankali a hankali gaskiya za ta fito.
Kamar da ƙarshe, Malama Fatima, an ce an shugaban Muhammadu Buhari ya so ya aure, kuma a lokuta daban-daban an ce har kusan shi Malamin Mamman Daura shi su ne gaba a shirin yau shi shugaban Muhammadu Buhari aure, lokacin bayan kaɗan ya zama shugaban ƙasa, da kuma kwana-kwanan da ake yada wasu jita-jita, ko da an tabbatar jita-jita ce mara tushe. Gaskiya ne shi suna so su yi wa shugaban Muhammadu Buhari aure?
Wallahi ƙarya ce, duk part of da ake kenan. Ko wannan magana ma da aka yi na auren bai ma san da shi ba, da yake ba hawa social media yake ba. To kuma su irin aƙidar su ma kaman tura ake cewa da shi da janar irin monogamist kenan zan ce, duk matan su ɗaɗɗaya, haka aƙidar su take so. Wannan duk kawai surutu ne don a ƙara ɓata mishi suna, because ko wani abu ko me yake a ce shi ne, kamar yadda na faɗi ma a da, in abubuwan da yake yi da gaske ɗin ne, to ai ƙarfin ya fi ma ƙarfin mutum, hankali bai ba da haka ba.
To Malama Fatima, muna godiya.
To malam ya kaka, na gode ƙwarai.
To madalla madalla, na gode sosai da sosai.